إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربنا وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau muna 20 ga watan Dhulhijja, hijirar annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1447, wanda shi daidai da 6 ga watan 6 a 2026, inda yau za mu dawo ko mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke gudanarwa a dukkan mako a wannan rana yammaci na Asabar daren Lahadi a wannan masallaci na Annur, Masjidun Nur, wanda ke wannan unguwa ta Hotoro bayan Haɗe da Jama'are, inda muke cikin Suratul Baqara, sura ta biyu. Yau darasinmu na 93 a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi kan shafi na 32, aya ta 204 a cikin shafi na 32. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wa minan nasi, kuma akwai wasu daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, waɗanda ko wanda zantukansa a rayuwar duniya zai baka sha'awa, zai burge ka da magana. Wa yushhidu Allah, kuma tsabar ganganci kuma yake sanya Allah ya zanto shaida ala ma fi qalbihi, bisa abin da ke cikin zuciya tasa, wai yana cewa ai Allah ma ya san abin da ke cikin zuciyarsa shine akan harshensa, bayan kuma ba haka ba ne. Wa huwa aladdul khisam, kuma shi ɗin mai tsananin rikici ne don ya haifar da ɓarna a ban ƙasar. Wa yuhlikal hartha, yana halakar da noma, amfanin gona, wan nasl, da dabbobi, ‘ya'yayen dabbobi da ake amfana su na musulmi. Wallahu la yuhibbul fasad, samsam Allah bai san ɓarna kuma bai san mai yinta. Wa idha qila lah, duk sanda aka ce masa ittaqillaha, kai ka ji tsoron Allah, ka tsara dokokin Allah, akhadhathu al'izza, sai wata jin isa ta riƙe shi, bil ith, amma ta tsiya ta laifi, fa hasbuhu jahannamu, to rabu da shi, wutar jahannama ta ishe shi. Wala bi'sal mihadu, kuma wallahi tir da mashimfiɗa in ta zanto jahannama. Allahumma azirna min nari jahannam. Allah ya ce wa minan nas, Abdullah Abu Amr bin al-Ala al-Basri, riwayar Duri, yana yin imala kubara a duk inda aka samu annas al-majrur, sai ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Wa yushhidu, akwai qira'a shadha ta Ibnu al-Muhaisin, Muhammad ibn Muhaisin al-Makki, yana karanta wa yashhadu Allah, sai ya zama ƙira'a ce sharra, domin Ibn al-Muhaisin yana daga cikin qurra al-arba'ata ashar, ƙari'ai 14 nan wanda suke idan ka hada da 10 na Imam Nafi', Imam Ibn Kathir, Imam Abi Amr, Imam Ibn Amir, Imam Asim ibn Bahdala, Imam Hamza ibn Habib, Imam Aliyu al-Kisa'i ibn Hamza, Imam Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, Imam Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami al-Basri, Imam Khalaf ibn Hisham al-Baghdadi. Waɗannan su ne ma'abuta ƙira'o'i mutawaturai tabbatattu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƙira'a huɗu da ake ɗorawa a kai wanda su kuma shadhi ne: ƙira'ar Muhammad ibn Muhaisin al-Makki, ƙira'ar Al-Hassan ibn Abi al-Hassan al-Basri, ƙira'ar Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, ƙira'ar Ibn Shambudh. Shine Ad-Dimyati ya haɗa littafi wato Ithaful Mahra fi al-Qira'ati al-arba'ata ashara, Ƙira'a 14 in ban mance sunan littafin ba. Wa idha tawalla, muna da masu imala kubra su Hamza da Kisa'i da masu mara musu baya. Tawalli, sa'a, shi ma sa'i ko sa'a. Fil ardi, muna da masu naqal harakatil hamza ila sakini qablaha kamar Imam Warsh da Imam Khalaf an Hamza in zai tsaya. Wal sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika. Akwai kira ita ma shadda da ake danganta ta ga Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, yana karanta wali yuhlikal harfa wan nasla wallahu la yuhibbul fasada. Wa idha qila, muna da masu ishmami. Imam Shafi Shatibi yarhamuhullahu yake cewa wa qila wa ghida thumma ji'a yushammuha lada kasrin damman rijalun litakmula. Da karmar qila da ghida da ji'a yushammuha, ana mata ishmami, wanda ishmami a nan yana nufin cakudawa tsakanin kisra da damma, shine kasriha lada damman, sai a mai da ita damma damma kisra kisra, sai a ce qila. Mai yin wannan shine a wato lada fatiha rijal Imam Ali ibn Hamza al-Kisai da kuma Imam wato Hisham an ibn Amir, Hisham an ibn Amir suke karanta wa idha qila da ishmami. Ittaqillaha akhadathu al-izzatu bil ithmi, shi ma akwai masu naqal su Imam Warshi da Hamza bil ithmi fa hasbuhu jahannamu wa labi'sal mihad. Wa minan nasi a Qur'ani sau 12 ta zo. Wa minan nasi yaddin kenan. Man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasla wallahu la yuhibbu, la yuhibbu. Su kuma sau 24 ta zo a Qur'ani, shine wato ainihin kaddin kenan. Sai kuma alfasada, su kuma sun zo sau 6 a Ƙur'ani. Wala bi'sa mai wawun haka sau 4, fala bi'sa shi kuma sau 1 kaɗai ya zo. Wala bi'sa almihadu su ma guda 5 ne. Allah ta'ala ya ce wa minan nas, wawul ataf ne, ana yin adafi, ana cikin magana sai Allah ya ci gaba da zancensa. Shine abin da malamai suke cewa cikin Alƙur'ani babu ibtal, babu kuma at-ta'arud, ba cin karo da juna. Ai ta kawo zance ana goye wani akan wani, amma na farko bai tashi na ƙarshe ba, na ƙarshe bai tashi na farko ba. Ba halittar da ya isa ya shekara 20 yana magana kuma hadda uku, ko yana magana ana rubuce ta kace kuma ba zai warware juna ba. Amma Alƙur'ani saboda zancen Allah ne haka ya tabbata, haka kuma hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata, ba inda aka samu sun ci karo ko da Alƙur'ani ko kuma a junan hadithan a samu ta'arud, wanda in an samu wannan ma malamai sun bada ƙa'ida wanda ake bi ake tarji'i, inda zaka ga cewa dai hadisin tabbatacce ya fita lafiya. Annas jam'i ne na al'insan. Al'insan shine ɗan adam, to annasu kuma shi jam'insa kenan. Shine muka ce minan nasi ɗin sau 12 ta maimaito a Alƙur'ani, wanda an kira al'insan insan likathrati lisiyanihi, saboda yawan mantuwarsa. Annabi Adam shi ya fara mantuwa, sai yayansa suke mantuwa, kamar yadda Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qabl a fanasiya wa lam najid lahu azma.
Man yu'jibuka, a ce a'jaba yu'jibu i'jaban, abin da ya baka sha'awa. Bahaushe kan ce birgewa, al-istihsan, da abu ne wanda yake ya baka mamaki ko ya baka sha'awa amma ba mai kyau ba, sai a ce da shi ya'jibu. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal ajibta wa yaskharun, qira'ar Hamza da Kisa'i, bal ajibtu, inda ka ji ajiba abin mamaki amma na abin ki, ujiba abin mamaki amma na abin kyakkyawan abu wanda kaga kyansa. A qawlu masdar ne na qala yaqulu qawlan, asalinsa qawala qawala ne, taharrakat alwawu wa infataha ma qablaha faqulibat alifan fasara qawl. Fil hayati, al hayat rayuwa kenan. An ce ahyahu Allah, Allah ya raya shi kenan. Suna daga sunayen Allah alhayyu, kamar yadda Allah ya ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Alif lam mim, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Alhayatu rayuwa kenan. Alhayawan cikakkiyar rayuwar da ba ta karewa, wadda ba za ta zo ƙarshe ba, kuma wadda duk buƙata suke biya. A duniya sai a kiranta alhaya, amma a aljanna ta zama alhayawan. Wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya alhayawan. Rayuwar lahira ita ce cikakkiyar rayuwa, wato ta alqur'a, ta aljanna ake magana ana. Ad-dunya ala wazani fu'la, sunan duniya kenan. Wasu sun ce an samu sunan ne daga addunu, dana ya dunu dunuwan, saboda komai nata dan kusa-kusa ne. Yanzu yanzu za a fara, yanzu yanzu abin zai zo ƙarshe, yanzu za a kawo ka duniya, yanzu ƙarshen ka zai zo. Komai na duniya in dai na duniya ne ɗan gaggawa ne, ɗan kusa-kusa ne. Wasu kuma suka ce daga addana'a, muni da ƙasƙanci. Hariri yana cewa a cikin muqama: ya khatiba ad-dunya ad-daniyata innaha sharakur rada wa qararatul akdari, darun matama adhakat fi yawmiha abkat gadan bu'dan laha min ɗari. Yace kai mai neman duniyar nan kaskantacciya, ai kuwa wannan duniya gida ne da tir da shi, yau in ya baka dariya gobe kuka zai saka. Alhayati duniya kenan. Wa yushhidu, aka ce ashhada yushhidu ishadan, ka sa shi ya zama maka shaida. Akwai qira'a shadha, yashhadu Allah, kamar yadda muka faɗa. Ala ma fi qalbihi, alqalbu zuciya kenan. Wa ma summiya alqalbu qalban illa li kathrati taqallubihi, zujjuya wata ne, yanzu nan taso yanzu nan taki, shine ake ce mata alqalb. Wa huwa aladdu, al'alad ma'ana shadid, al-khisam jami ne na al-khasm, kamar kalbu kilab, shi ma khasmu khisam, ma'ana a cikin duk wanda suke masu rikici ya fi kowa tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sayyidatuna Aisha, sahihul Bukhari da Muslim, yake cewa wato mafi sharrin mazaje shine aladdul khasim, mai tsananin husuma. Tawalla, akan ce tawalla ya tawalla tawliyatan, juyawa abu baya kenan. Sa'a yas'a as-sa'yu, asalin sa'yu shine rugawa da gudu. To da tawalla da sa'yu du suna da ma'ana ta zahiri, a ma'ana ta his da kuma ma'ana ta aql, wanda za mu ji su a nan gaba. Fil ardi liyufsin, aka ce afsada yufsidu ifsadan, kishiyarsa shine aslaha yuslihu islaha, wato kawo barna a ban ƙasa kenan. Wa yuhlika, shi ma ahlaka yuhliku ihlakan, kawarwa kenan da matsarwa. Alharf shine abin noma. Asalin kalmar harf shine yin rami ko tona ƙasa, shine kuma ake ce mafartanya da ake noma da ita almihraf ko almihraf, sai aka ita shukar kanta ake kiranta alharf. Allah ya ce afara'aytum ma tahruthun. Haka kuma shi kansa nema akan kiransa alharf. An ce ya tafi tsoruri, mai neman sai a ce da shi alharif.
Shine Allamatul Hariri yake amfani da shi cikin muqama, a wanda yake cewa Al-Harith ibn Hammam. Annasla, asalin naslu shine zarewa ko fitan abu ya fita subul, shine da abin da mace za ta haifa ake ce da shi naslu, ɗa kenan. Asalinsa zarewa ko sulmuyewar abu ya faɗo. Shine can Imrul Qais yake cewa wa in kunti qad azma'ati sarmi fa ajmili, ko a can ke cewa fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Idan kin riga kin yanke maganar kawo ƙarshen lamuran tsakanin musulli thiyabi, ki zare, ki sarayar da, ki suɓalar da zuciyata. Nan athiyabu yana nufin zuciya kenan, kamar yadda Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir. Haka wani ya ce thiyabu bani aufin tahara na'amatin, wato qulubu kenan. Sai ce min thiyabiki, daga zuciyarki, tansuli shine daga annasl. Wallahu la yuhibbu, aka ce ahabba ya so, kishinsa shine abghada, ahabba yuhibbu. Alfasadu shine duk wani abin da yake ba daidai ba, duk abin da aka ajiye ba daidai ba shi ake kira alfasad. Qila mun ce asalinsa a quwila ne, quwila, domin qala asalinsa qawala, yaqulu asalinsa yaqulu, qawlan shi haka yake, in gane ko? To qila, qila asalinsa quwila. To sai su Imamul Kisa'i da Imamu Hisham suke yin ishmami, shine wanda a larabcin akwai wannan ka'idar quwila, sai a ce qila, qila maimakon qila, kamar ghida ce ghida, ji'a ji'a, an gane ko? A wato bil bina'i lil majhul kenan. Lahu ittaqillaha, ittaqa yattaqi ittiqa'an, wato ka sanya shamaki tsakaninka da abu ko kai taka tsantsan. Amma anan ana nufin bi da sannu. Shi ma ittaqillaha sau uku ya maimaito a Alqur'ani. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Ma'anar ittiqa, ka sa tsakaninka da wuta wani kariya ta hanyar tsare dokokin Allah, kamar yadda ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya yake cewa, a ina jin Nabi ne shine ma yake faɗi cewa a lokacin yake waƙa Mutajarrida matar Nu'man, yake cewa saqata an-nasif wa lam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi, ma'ana ja'alat yadaha bainana wa baina wajhiha kawiqa. Daga alwiqaya aka samu shi ittaqi. Al'izza tana nufin jin isa, ita kuma ta maimaitu sau takwas a Alƙur'ani, kamar yadda Allah ce walillahi al'izza, Allah ke da izza, jin isa kenan. Alithmu kishiyarsa shine albirru, abinda ba daidai ba. Al'ithm kishiyarsa shine albir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru matma'annat ilaihi an-nafs wa tma'anna ilaihi al-qalb, wal ithmu ma haka fi nafsik. Fa hasbuhu, hasbuhu ya ishe shi. An gace ko akan ce hasbuhu abu kaza ya ishe shi. Jahannam wannan a wato tsangayance akwai ka'ida da muke cewa ta abin nan da ake cewa loga. Akwai littafi aka ce na gamban takai ne, ko ce wani rubutu na loga, wanda a ciki na gani da irin su ma'awahu da ma'awahum da hasbuhu hasbuhum, yace du jahannamu suke yi. An gane ba za ka ce jahannama ba. So a cikin wannan ta haka ake ganewa a tsangaya, ba ta nahawu ba. Wala bi'sa, bi'sa wato ana ce da shi fi'ilu na dham, zargi kenan. Kishiyarsa shine ni'ima, yabo, wato yabo kenan. Almihadu daga mahada yumahidu tamhida, shimfiɗawa kenan. Nan an kira jahannama shimfiɗa domin tahakkumi da ƙularwa, don kar 'yan wuta su ɗauka wai shimfiɗa ce wadda take wato mai kyau.
Ai jahannama ta ishe su mashimfiɗa. Allah ka kare mu. A wannan aya, dangane da ita akwai maganganun malaman tafsiri kan cewa tana da sababin sauka. Ayoyin Ƙur'ani dangane da saukarsu akwai waɗanda suka, wato wanda suke da sababin sauka, su ne mafi ƙaranci. Akwai wanda kuma ba su da sababin sauka, ibtida'an kawai Allah ya saukar da su, kamar irin su qul huwallahu ahad da sauransu. Waɗannan Allah ne yake so ya shiryar da bayansa, kamar irin su alhamdulillahi rabbil alamin, nan ibtida'i ne, la sababi, ba wani sababi da yake. Akwai kuma wanda yake da sababin surori ko ayoyi da wani abu zai faru ko ta waƙi'a za ta faru ko a yi tambaya, sai Allah ya saukar da ayoyi ko surori don ya ba da ansoshin wannan tambayoyin. To wani lokacin sababin nuzul yakan inganta, ya zanto cewa isnadinsa ya inganta. Akwai masu rubuce-rubuce akan shi kamar su Allamatul Wahidi da Abubakar Abdurrahman ibn Abubakar Nisuyuti, akwai Libabin Nuqul fi Asbabin Nuzul, da kuma wanda a littattafansu suke ware babuka akan shi, kamar shi ne irin su Suyuti din, yarhamuhumullah. So a wataran Abidata Salmani tambaya akan sababin nuzul na wata aya, sai ke cewa ittaqillaha wa qul sadada. A wato Abida as-Salmani ce ka ji tsoron Allah ka faɗi daidai, domin waɗanda suka san akan me aka saukar da Alƙur'ani su ne sahabbai, sun tafi. Sannan aya takan iya sauka wato a bisa sababi sama da guda ɗaya, wanda za ta ba da ansoshi ga duk wannan sababin. Sannan kuma akwai abin da ba kai tsaye sababin ayar ba ne, domin ba sababin nuzul ba a kiransa sababin nuzul sai in ya zanto sanda abin ya faru ne ku ayar ta sauka, shine sai a ce da shi shine sababin sauka. Sannan kuma abin da yake tabbatacce shine malamai suke faɗa a wannan ka'ida, al'ibaratu bi umumi al-lafzi la bi khususi sabab. A din an ce aya ta sauka akan abu kaza, ba wai iya wannan ta shafa ba, ta shafi duk mai hali irin wannan. Kamar yadda galibi a musamman a tafsiril Jalalain rahmatullahi alaihima, wanda idan an zo an ce innal ladina kafaru ko an yi magana akan kafirai, sai ka ji ya ce kufaru Makka, kafiran Makka ake nufi. To amma ba wai su kadai ba, har duk wanda suka biyo, wato suka biyo bayan su da kafirci. Kamar yadda aka samu rashin kwarewa ta wani mai wa'azi a cikin ƙasashenmu na Afirka, yana tafsiri cikin wani wuri wanda watakila sababbin musulunta ne. Duk inda aka zo ya ayyuhan annas, a cikin fassarar sai fassara da yaransu, yana cewa ya ku mutanen Makka. Kaga kenan ba sauran mutane. Sai wani ya tambaya a gun, kullum ana cewa ya ku mutanen Makka, ya ce wai su waye mutanen Makkan nan? Aka ce wasu ne a can wani gari. Aka yi ce a to dama ba da mu ake ba ma, muka zo muka zauna muke ji, sai dai na zuwa gun wa'azin, tun da wai da mutanen Makka ake. Kaga ba wai mutanen Makka kaɗai ba ne dan an ce ya ahala Makka ko dan an ce ayyuhan nas ahlu Makka. Shi sa malamai zaka suna cewa ya ku ƴan mutanen Makka da waɗanda suka mara musu baya. An gane ko? Kamar yadda haka sahabbai ko magabatan ƙwarai wanda suka bi su da ihsani sun shiga, kamar yadda Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Yace wanda suka rige wa sa'a, as-sabiquna as-sabiquna kenan ko, a walladina taba'u minal muhajirin wal ansar, sahabbai kenan, walladina taba'uhum bi ihsan, tabi'ai da duk wanda suka biyo bayan su. Ihsan shi ma uku ne wanda yake gairu maqtu. Yace radiyallahu anhum su biyar ne, wa radu anhu, su ma sun yadda da shi, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha, shi kadai ne wanda ya cire ya amin din, in banda qira'ar Ibn Kathir, shi yana tabbatar da min simin tahtiha al-anhar khalidina fiha zuwa ƙarshen aya. Na'am. To wannan aya suna cewa ta sauka ne akan wani bawan Allah da ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi yake danganta kansa ga musulunci, wasu ma da basu sani ba suke danganta shi da musulunci, wanda ya shahara da Al-Akhnas ibn Qais al-Thaqafi, halifu Bani Zuhra. Wato Al-Ahnaf ibn Qais shine wanda ayar kai tsaye take magana a kansa. Wannan shine zaɓin Allama Al-Kalbi da kuma Ata Da kuma wato ainihin As-Suddi rahmatullahi alaihim sun ce ayat tana magana ne akan shi wato Al-Akhnas Ibnu Shariq, wanda an ce sunansa Ubayyu. Shi Al-Akhnas sunansa Ubayyu. Abin da yasa aka kira shi da wannan Al-Akhnas, saboda a yaƙin Badar shi dan Banu Thaqif ne, amma halif ne na Banu Zuhra, dangin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yaƙin Badar da aka zo za a fita, an ce shi ne ya ɓoye mutane wajen 300 a cikin Banu Zuhra. To wannan ɓoyewar da ya musu shine ake ce masa Al-Akhnas, mai ɓoye mutane, daga Al-Khannas, shedan kenan wanda yake ɓoya. Saboda haka shine ayat ta sauka a kansa. An ce yakan zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ya fi kowa sansa, ya nuna masa shi mumini ne, ya nuna har manzo Allah ya dinga kusato da shi gare shi, yayi ta kuma rantsuwa. Rantsuwar tasa yana tabbatar da nuna cewa wai shi mumini ne, kamar yadda wannan sifa ce ta munafikai, kamar yadda Allah ya ce: "Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah." Idan munafikai suka zo ma, sai ka ji suna cewa mun shaida lalle kai manzon Allah ne. Ma'anar nashhadu, wai Allah ne shaida. Shi sanan yana da matuƙar haɗari, kai ƙudirin abu mara kyau a zuciya, kuma ka ji mutum yana cewa ai Allah ma ya san me nake nufi, kuma ya san fa abin da yake faɗa ɗin ba shi ya nufi Allah da shi ba. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah yana kallon zuciyarka, ka san ba abin da kake kullace da shi ba shi ne a bakinka ba, amma saboda mutane su ba su gani zuciya ba, to kuma sai ka dinga nuna cewa wai Allah ma shaidanka ne akan abin da yake zuciyarka, bayan kuma ka san ƙarya ne. Wannan babbar sifa ce ta munafanci, kuma babu shakka hali ne na wato mutanen da zai wuya su tuba. Shi yasa ko an je taron alkiyama, haka zaka tadda su suna rantsuwar. Wannan rantsuwar tasu ai kamar suna sanya Allah shaida ne akan abin da ke zuciyoyinsu, kamar yadda Allah ya ce: "Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum." Yace ai ran da Allah zai taso su gaba ɗaya, sai su zo suna rantsewa Allah kamar yadda kuma a duniya suka ringa rantse muku. Wa yahsabuna annahum ala shay, wai su a zatansu suna kan wani abu, dan sun rantse abin da ke kan harshen su shine a zuciya, kuma a zahiri mutane su sun yadda da haka, sai kuma suke rantse musu da Allah dan su ƙara yarda, ko kuma in sun yi wani abu da ya nuna saɓanin abin da suka faɗi, sai su rantse da Allah da gayyato Allah a matsayin shaida a kansu, wai kan cewa abin da suke faɗi a harshensu shine har zuciyarsu. Za ka ji mutum yana wallahi har zuciyata kaza ne, wani kuma ya san ƙarya yake yi. Wannan kaga sifa ce babba a cikin sifofi na munafikai wanda aya ta ware, wanda wannan ɗaya ne daga cikin sifofinsu guda biyar da za mu gani a nan. Yu'jibuka qawlu, ma'ana Allah yake gaya wa manzo Allah sallam, zaga yana baka sha'awa. Ashe kenan har Annabi sallallahu alaihi wasallama munafikai suna yaudararsa, in ba wanda Allah ya toni asirin su ya gaya masa su ba, ya ce suwana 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 munafikai ne. Daga cikin alamomin su rantsa-rantsan tsiya, duk abin da ya faru sai zo suna rantsewa, yahlifuna billahi li yurdukum, sayahlifuna billahi law istata'na. Haka zaka ji suna tai sun rantse da Allah saboda sun raina Allah, sun ɗauki Allah abin wasan su, sun ɗauki Allah ta'ala kamar yadda suke mu'amalar ɗan adam wanda bai san batininsu ba, zahirinsu kaɗai ya sani, haka suke ma Allah ta'ala mu'amala. To saboda haka Allah yake cewa zaka ga kai manzo Allah yana burge ka fil hayati duniya, a lamarin rayuwar duniya. Haka wasu malamai suka fassara wannan cewa yakan zo ya tarantsewa Annabi shi masoyin manzan Allah ne. Ashe hatta baki ya saku ya ta maganganu akan cewa shi masoyin manzan Allah ne, yana rantsewa. To wannan akwai alamar kamar ko bai yadda da soyayyar da yake yi ba ne, ko kuwa a'a wani abu ne ya faru aikinsa ya saba da maganarsa, ko kuwa a'a mutane ke so su zama shaidarsa ba Allah ba. Matukar kana so ai ibada kake yi, Allah kuma shine mai biyan ibada idan ka yi masa. Saboda haka ba a son cika baki da wato wai kirki da nagarta Domin zai zo sifa ce ta munafikai. To haka zai dinga bayyana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil hayati dunya. Wasu malamai kuma suka kuma kallon ayar suke wato kuma fito da wani abu. Wasu mutanen sun fahimci duniya ƙwarai da gaske. In zai gaya maka yadda ake neman kuɗi, za ka yi mamaki. In zai gaya maka yadda ake dabara ta samun ƙwarewa a ilimi na duniya, za ka yi mamaki. Amma Fatiha in ka ce karanta maka, sai kai kuka. Ya je ya gwangwaje boko, yana ta tace ta, yana ta ƙoƙari, wani ya ƙware ya zama professor a business, zai karanta maka yadda za a yi a samu kuɗi, amma kuma bai san addini ba. Wannan abin zargi ne, tare da kuma ba abin zargi ba ne wanda zai yi maka magana mai kyau a kan sha'anin duniya, ya tsara maka yadda za ka more, amma kuma bai bar lahirarsa ba. A inda ake da laifi shine mutum ya ƙware da sanin duniya amma bai san lahira ba. Allah ba zai tambaye ka ba dan baka yi wata boko ba, amma zai tambaye ka dan baka san addininka ba. Allah ba zai tambaye ka ba dan baka tara kuɗi ba, amma zai tambaye ka dan baka tara ibada ba. To so da haka akwai abin zargi kaga mutum ya ba da lokutansa ya ƙware a ilimin da iyakarsa duniya. Shi ya sani, kuma su ma mutane a gunsu haka ne, domin ran da aka ce ya bar duniya, ba wani abu da za a kuma morarsa da shi wanda wannan abin na duniya. Amma mutumin da ya gyara lahirarsa, ko da kwa ya gyara duniyarsa, ba zai taɓa zantowa abin zargi ba. Saboda haka a nan akwai zargi ga mutanen da suke zagewa, ka gansu sun ƙware a harkar kasuwanci, su yi kuɗaɗe, amma wani in ya zo yana sallah kare ma ba ya ci ba. Wani mu'amalarsa ta iyalansa kawai, ba ruwansa da mai addini ya ce. Ya gama wannan karikicen, a je a danna shi a kabari, kuma shikenan tasa ta ƙare. Amma wanda ya tsaya ya kula da Alƙur'ani, to ko a kabari ma malam ne. Wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila. Wallahi in ka riƙe Qur'ani ka haddace kai aiki da shi, in ka je kabari sai ka san kai malam ne wallahi, saboda kabarin ka haske zai ɗauka. Amma duk abin da ka mallaka a duniya, cikin ta zaka bar shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yatba'u al-mayyitu mayyita thalathatun, abu guda uku ne ke bin mamaci, fayarji'u ithnani wa yabqa wahid. Abu biyu dawowa za su su bar shi, amma ɗaya ya zauna tare da shi. Yarju ahluhu wa malu, dukiyar da kai ta wahala wajen tara ta za su dawo su bakka, iyalanka ma barinka za su yi. Wa yabqa amalu, aikin naka shi zai zauna tare da kai, abin da ka aiwatar shi zai zauna a tare da kai. So da haka ba a son mutum ya zama akan addini yana yawan maganganu. Yanzu wani misalin, mutumin da ya ɗau sana'a kamar ta kasuwanci, ta lauyanci misali, ko shari'a ba ta Allah ba, zaka ji ya ƙware wajen sanin wannan, ko kuma ɗan siyasa ƙwararre, zaka ga yana ma magana mai kyau a sha'anin duniya, amma kuma a lahira kuma bai san komai ba. Shine yu'jibuka qawluhu, zai dinga burge ka maganganunsa. Wa yushhidu Allah, kuma yana cewa wai Allah ma shaida ne akan abin da yake zuciyarsa, shine akan harshensa. Yana rantsewa da Allah, yana cewa Allah kai ne shaida, kuma fa ya san ba haka ba ne ba. Wannan akwai haɗari, akwai haɗari. Shi sa wasu malaman suka fassara wannan da ayar da za ta zo nan gaba da za mu ji, wanda za ta iya shafar kai tsaye wasu mafi yawa a cikin shugabanni, musamman namu. An gane ko? To shine wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, Allah na tsinka, ko kuma wasu malaman suka fassara yushhidu Allah kamar yadda yake a watan qira'a, Ibn Kathir ma ya karanta amma sha wa yashhadu Allah, Allah yana tsinkayen abin da ke zuciyarsa. Wannan kuma ko bai faɗa ba haka ne, Allah na kallon zuciyar bayi. Duk abin da za ka yi, zuciyar Allah yake kallo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin innama yanzuru ila qulubikum. Allah bai duban surorinku, kawai Allah zuciyarku yake duba. Shi yasa Allamatul Qurtubi wato a littafinsa na tafsirin shi yake cewa da wannan ne malamanmu, yana nufin Malikiya, su a gunsu mutum dan yayi zaƙin baki ba kai tsaye za a yarda da shi ba, sai an gwada shi. Akwai malaman da suke ganin duk mutumin da ya bayyana gaskiya Ya bayyana alheri, to sai a ɗauke shi alherin. Wannan kuma akwai dalilai da yawa a kai, kamar hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." An umarce ni in yaƙi mutane sai mutum ya faɗa da baki, ya shaida. Daga wannan shikenan, ba a ce in bincike shi ba, shine wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Amma da gaske suke ba da gaske suke ba, wannan aikin Allah ne. Haka hadisin ya ce. To bai ci karo da wannan ayar ba. Haka kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana khutuba yake cewa mu abin da ya bayyana gare mu a dangane da mutum na alkhairi, da shi za mu masa hukunci, wanda kuma sharri ya bayyana gare mu dangane da shi, da shi za mu masa hukunci. So da haka wasu malaman suke ganin kawai in dai mutum ya ce shi musulmi ne ko kuma ya bayyana ayyuka na ƙwarai din, na ƙwaran ne a gurin. Amma malaman Malikiya suka ce sai an dandale, sai an kwakwashe, sai an duba an ga aikin yayi daidai da maganarsa, dan kar a je a yadda, kamar yadda zaka ga wani zai iya zuwa fajiri lambar ƙarshe ya bayyana da sunan cewa shi waliyi ne, yayi taɓata yana ɓatar da mutane. Ko da irin waɗannan dama ai ganganci ne biyayyar su, domin a fili zaka ga suna ɓata, suna ɓadda mutane, suna yin umarni da abin da Allah ya hana, sun ce su auliya'ur rahmani ne, bayan kuwa auliya'ush shaitani ne. Shi yasa malamai suka yi littafi akan irin wannan, kamar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani yarhamuhullah, yana da littafi mai suna Al-Furqanu bayna awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. A bambance ma tsakanin suwaye waliyan Allah, suwaye waliyan shaitanu. Idan waliyin Allah ya bayyana karama, shi kuma waliyin shaitan yana iya bayyana wani abu makamancinsa, amma shi sunan nasa istidraji. Istidraji har suna iya bugawa ma a duniyanci, a zahiri sai ka ga shi waliyin shaidan ɗin a wani lokaci kamar ya bayyana da cewa ya yi galaba akan waliyin Allah, tare da cewa shi yana ɗauke da karama, shi kuma yana ɗauke da istidraji. To Imam al-Qurtubi ya ce sai an gwangwaje, sai an tace, sai an buɗa, an fayyace, an gano. Kamar yadda wani malami lokacin da wani ake gaya masa yana karantar da tauhidi, aka ce, ya ce wai mai tauhidi? Aka ce ana tabbatarwa da karantar da yaya imanin mutane. Ya ce a yanzu mutane sun riga sun ce la ilaha illallah ma sai kun bincike su? Eh, akwai masu faɗanta kuma su ce suna aikata mugun aiki. In wani yana wani abu, yanzu misali, ‘yan uwa, muna kallo abin da yake faruwa a ƙasanmu, ba wai magana kakkaje ma kan shugabanni ba, abin da ‘yan kidnapping ɗin nan suke yi, to ina la ilaha illallah su a wajensu? Abin da suke na cin zarafi, za ka gansu suna yanka mutum suna ci. A social media an gaggani suna daddatsa mutum, wannan yana bancinyar su gasa su ci. A cikin gona suna lalata da matan mutane a cikin gona, ba abin da ba sa yi wanda Allah ya hana. To wannan sai ka ce sun ce la ilaha illallah, ka ce ba sai ka binciki imaninsu ba. Ina imani a gurin wa'annan, wanda kafiri ma in ba wanda ya kai ƙarshe ba, ba wanda zai wannan. Ubangiji Allah ka shirye su, mu kuma ka tsare mu daga sharrinsu da sharrin masu sharri irin waɗannan. Babu shakka akwai haɗari idan duk sanda ka kai ci karo da irin wannan musibun, akwai rashin tashi, wato rashin daɗi. In ka dawo kan su ma shugabannin, wasu manyan, wasu abubuwa da ake yi, sai ka ga cewa ina la ilaha illallah, ko ba a yadda da ita ba ne ba. Dole sai an bincika. Akwai waɗanda suna tsafi, suna shirka. Akwai wanda yake gaya mini wai da sunan malinta, wani yake gaya ma wani cewa kana cikin talauci ka ƙi ka zo, Allah ya baka ‘ya'ya da yawa, ka ba da ɗaya kawai sai sauran su huta. Ƙirƙiri ya gaya masa wannan. Kaga aje a yi tsafi da ɗansa, shi kuma ya zo ya wadaƙa da dukiya. Wasu sun ba da iyayensu an yi tsafi don dukiya. Wani ya mutu a ƙasan nan da sunan malinta, malami, wai a ɗaki a gidansa akwai ɗakin da ba mai shiga, ana ta girmama shi a gari. Sai daga baya aka je aka ga goyon wata mace da goyo ya makale yake tsafi da ita yake samun kuɗi a cikin gidajen musulmi, ba wani guri ba daban. Saboda kaga dole kenan ina imanin a nan gurin? Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, yana nuna wa mutane shi na Allah ne. Ashe kenan bayyanar sanin wane ne na Allah yana da wahala, sai Allah ke gane nasa. Amma aiki kan bayyana bawa. Kai kuma idan mutum ya faɗi abu a baki, ya ƙudire ya ce haka ne, sai ga aikinsa ya saba, to.
Dole za ka yi hukunci da cewa nan abin da ya faɗa kamar bai yadda da shi ba. Allah ka datar da mu. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi. Allah ce daga cikin alamomin sa aladdul khisam. Duk mai rikicin da ka sani a duniya fi kowa tsananin rikici. Sifa ta biyu kenan. Ma'anar shi wannan, in ka taba mai abu ba zai ban maka ba, idan kuma shi ya biyo ta kanka zai bi ta kanka, kuma baka isa ka abin nan din shi ba. Yanzu a wannan ƙasa tamu, kai da filinka, ka sai fili ko gona, akwai mutanen da ke iya zuwa su ga guri, idan ya ba su sha'awa su je inda ake takaddun gida, su je inda duk ake shaidar mallaka, su yi shaidar mallakar da ta ma fitaka, ta fitaka, su zo su ce nasu ne, su zo su ce abin nasu ne, ko filin ko gidan ko gonar. Wannan an yi shi mun sani. Idan ka kai ƙara su je da lauya, kuma a lokacin da yake ikirarin abinsa ne, ya san fa ba nasa ba ne. In ta kama ya rantse, ya rantse, ya san fa ba nasa ba ne. Wani lokacin in ya samu lauyan, wani lauyan zai tambaye ka gaskiya, ka gaya mai gaskiya, kana da gaskiya, in ya tashi kare ka ya san yadda zai. Ka gaya mai in baka da gaskiya, shi ma ya san yadda zai kare ka, kai dai kawai ka biya shi. Nawa aka yi aka ƙwace wa mutane haƙoƙi, har ta kai wa'ansu mutanen yanzu da an zo wata matsala, idan sun ga mai ƙarfi sai kawai su dinga su sadu da su ce sun bar wa Allah, sun bar wa Allah. To yanzu irin wannan ai yana da babbar sifa ta munafikai. Ya je gaban alƙali da dukkan shaidar da shi alƙali abin da yake kallo evidence. Duk da yake a nan malamai suka ce kuma yana da kyau alƙali kada ya zama ya dogara da iya waɗannan abe baɗai, dole sai ya dinga bibiyar wasu abubuwa, domin ana iya zuwa masa da irin waɗannan. Alal misali, akwai gogewa da Allah yake ba wasu alƙalai wajen ƙwarewa wajen gano mara gaskiya bayan koda mai gaskiyar ya zo da shaidun da kotu take da buƙata. Akwai Iyas ibn Muawiya, ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, alƙali ne. An ce wannan yana da wata irin basira, sanadin ma da yasa aka bashi alƙalancin kenan. Mutum biyu ne suka yi rikita, abokai ne guda biyu, sai ɗaya ya yi kuɗi, ɗayan kuma yana talaka, kuma duka suna tare. Sai mai kuɗin sai ya ce wa ɗan uwansa, abokinsa talaka, zan baka kuɗi kaza ka je ka ja jari. Suka zo saboda amintuwa da juna, ya ware maɗuɗan kuɗi ya bashi, ba rubutu ba shaidu, saboda yadda suke. Sai Allah ya taimaka, Allah ya sa wannan abu da ya bashi albarka, kuɗi suka haɓaka. Sai shi kuma wannan ɗin sai italauce. To abinka da ɗan adam kuma shi baya taimaka masa. Yayyi sai ya ce kawai tunda ba ma zai taimaka masa ba, sai ta maza ya ce to ya biya shi wancan kuɗin nasa. Sai ya ce ai shi san bai karɓi kuɗinsa ba. Aka yi aka yi, ya ce bai karɓi kuɗinsa ba. Aka kai shi ƙara wajen alƙali Iyas ibn Muawiya. Wannan ba kaga ba rubutu ba shaidu, kana da wani abu ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Me kai ƙara ya kawo shaida. To in ba kawo shaida ba, ta za a sa wanda ka kai ƙara a sa shi rantsuwa? Baka da shaida. Aka ce ya faɗa wa alƙali statement. Alƙali ya ce to ina shaidu? Ya ce ba shaidu. Ina rubutu? Ba rubutu, amma ka ji dai alaƙar tsakaninmu. Sai aka dawo kan wanda ake bi kuɗi. Malam wane, eh, wannan ya ce kana bin sa kuɗi kaza kaza, amma alƙali ta yanayin zantukan wanda yake aka ƙwara ya fahimta, ta yanayin zantukan wanda aka ƙwara ya fahimci alamar yana da ƙanshin gaskiya, amma lafazan wanda ya ƙwara kuma suna nuna bashi da gaskiya. Sai ta yi masa ai shi bai wani ba wani kuɗi da yake bin sa. Ya ce ai abokina ne, tun muna yara sar muka taso. Sai shi mai kuɗin yake cewa a ni ban ma san shi, wani ban san shi ba, kawai ni zuwa ya kamu ne ya ce wai ni wannan. To bai san ya ɗaure kansa ba abun wannan alƙali ya ce shi bai san shi ba, ba wani bisi kuruciya tare ba. Sai alƙali Iyas ya samu wani point a nan, sai ya tambayi, ya kuma tambayar wanda yake bin sa kuɗin, ya ce kai kwa bawan Allah, ya ce ranka ya daɗe, abokina ne, tare muka taso, aka yi kaza, ya ƙara ba shi labari kuma ya ƙara fahimtar ƙanshin gaskiya. To tun da gari guda ne, sai ce da shi kai wai a ina kuka yi mu'amalan nan ta kuɗin nan? Ya ce a wuri kaza ne, a daidai wuri kaza, daga ni sai shi sai Allah na ba shi wannan kuɗi. Sai kuma dawowa kan mai kuɗi, kai gashi ya ce a guri kaza ya baka kuɗin nan.
Sai ranka ya daɗe, ni gurin ma da ya faɗa ban san shi ba. Ya ce to ashe ya samu point abu can. Sai alƙaliyar sai da zai sai aka kirawo yaran kotu, aka ce ku je da wannan wanda ya ka ƙaran gurin da ya faɗa. Idan kun je gurin, kuna zuwa, duk wanda kuka gani kawai ku taho da shi, ko wucewa ya zo yi, ku taho da shi. Sai suka tafi, sai alƙali ya bagarar da wannan yana zaune. Sai aka ci gaba da wata shari'ar. Ka san kotu har ai abin dariya aiwa jikin sai suke jiki. Can sai alƙali ya waigo kansa ya ce, kai bawan Allah, mutanen nan kaga har yanzu sun ƙi dawowa. Sai ce ranka daɗe, gun da nisa ai. To ya aka yi san gun da nisa bayan da ya ce bai san gun ba? Sai kawai ya yi shiru. To a nan sai kotu ta yi amfani da ƙarfinta, ya ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah, yana bin ka kuɗi, ka biya shi. Sai jikinsa ya mutu, sai je biya shi, tare da cewa ba yadda za a yi kotu a nan kaga ba ta kalli abin nan. An ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yarhamuhullah, shi ma irin wannan makamanci wani ya taɓa faruwa, tunda shi ma tsohon alkali ne, kadi ne ma. Shi kuma wani mutum ne azzalimi. Sai wani bawan Allah ya mutu, ko abokinsa ko makoci ko ɗan uwa ko ɗan unguwa. Sai kawai ya zo ya ce yana bin sa kuɗi jaka 100, irin ta wancan lokacin jaka 100. Da aka zo bayan mutuwarsa, ‘ya'yansa da danginsa su ga ba yadda za su iya biyan wannan kuɗi na jaka 100. Kuma ya zo da takarda a rubuce, shi kaga inda ya kulle, kuma wancan ya mutu. A kai kotu, alƙali ya karanta, sai ya faɗi wani abu, ya ce in ma ba a yadda ba, a zo a je da shi hakkan kabarin mutumin ya tambaye shi. Sai a je, in alƙalin ya ba da dama, sai a je kan kabarin mutumin, sai ya kira shi, wane? Sai a ya ce na'am. Nawa nake binka? Sai ya ce jaka 100. Sai a ce a ai kun ji ya faɗa. Sai a dawo. Wannan ya dinga ɗaurewa alƙalai kai. Aka ce sai aka kai shi Kaduna. Shi bai su dangin sun ƙi biya saboda su wannan ya ƙi gamsar da su, kuma kotu ba ta matsa musu su biya ba. To suka daga kara, aka tafi Kaduna wajen Sheikh Gumi, Allah ya ji kanshi. Da aka je wurinsa aka yi wannan, sai ya ce ai za a je ma har gurin kabarin ya tambaya, kuma zai yi bayani. Ka san dan izala shi bai yadda da wannan. Aka ce to sai aka turo wa'anda suke ma'aikatan kotu kamar yadda aka saba. Shikenan Malam Gumi ya ce a je a tambaya. Aka zo hakan kabarin wannan mutumin, wane? Eh, shi kadai kuma yake magana, shi mai bin bashi. Nawa nake bin ka? Yace zaka 100. Sai Malam Gumi ya ce wa ƴan uwan mamacin, idan kun yarda mana, hukuma ta yarda, za mu sa a haƙo ga wannan. Suka ce min yarda. Sai Malam Gumi ya ce a haƙo ta. Aka haƙo, ya ce a kuma binnewa. Aka kuma binnewa. Ya ce a zo a ƙara tambayar, wane? Shiru. Ya ce kaga matsahi tsahi kai, kuma kotu ya za ta yarda da wannan mamaci yana ba da shaida ne? To kaga wannan dole alkali ya zanto yana da wato wata gogewa yadda mutane ba su da kirki. Gida a ƙwace gida ta waɗannan hanyoyin yana da haɗarin sosai. Wani alaran ma shi dabarar sai ta alaran momi, an masa, wato me ake cewa, an masa kwacen fili. Yana zuwa kawai ya ga filinsa ana haƙa, ana gini. Aka zo aka ba shi labari gini yayi nisa. Ya zo, a'a, da ya tashi sai ya shiga ta barazana ta alarammomi. Da ya je gurin ya tarar da masu gini, ya ce wa ya sa ku? Suka cewa ne wannan fili nawa ne. Suka ce a'a, ai kaza kaza. Aka zo aka yi ta rikici, ya ce aka ce za a je kotu. Ya ce a'a, ba wata kotu. Ya ce to ku masu gini, idan dai har filin nan ba nasa ba ne, kun yadda da abin da zai same ku ya same ku. A zo da mai filin shi ma, ka tabbatar naka ne? Eh. Ka tabbatar in dai ba naka ba ne, duk abin da zai same ka ya same ka? Ya ce eh, ya yarda. Sai malamin ya ce wa yaran nasa, ku zo mu tafi, shikenan. Sai su maginan suka ce kai oga, mu daina ginin. Sai suka jefa wa shi mai ginin shakku, ya ce a, ya ce anya ku. Aka je aka dada malam, aka ce to malam, me kake nufi? Ya ce a ku je ba, ku je, ba komai, ba komai. Da aka matsa sai ya ce wa yaron, sai ce kai, haƙo can ka ɗauko na abu. Sai aka haƙo, aka ɗauko wata kwalwa da lahiru. Ya ce ai da ba mai kwana a cikin ku. Aka ce mala ai haƙuri. Da aka yi ƙwace kayansa.
Wai mutane ba sa tsoron Allah sai wasu 'yan dabaru. So da in ka je wa alƙali aka je da lauya ya fi ka, ba yadda za ka yi. Ana wa'annan da yawa. Allah ka kiyashe mu. Musamman idan an samu mutuwa ta tsarga aka bar gado, sai kaga abubuwan da ake yi da tsakanin wasu alƙalan da wasu lauyoyin da wasu irin ma'aikatan kotu, abin ba zai daɗi ba in kana jin abin faɗin. A cinye dukiyar magada. Allah ka kiyashe mu. Allah ta'ala ya ce wa idza tawalla, kuma cikin mugayen halayensa duk sanda ya ba da baya. Wasu malamai sun fassara idza tawalla da idan ya zama shugaba, daga tawalla alwilaya, ma'ana shi daga cikin sifan munafiki in ya zama jagoranku, in ya zama shugabanku, sa'a fil ardi, barna kawai zai ta yi a ban ƙasa. Kai ka ce wannan ayar in muka ɗau wannan fassarar da wasu suke a cikin shugabanninmu, wani yana da kirki amma da ya zama shugaba sai tsiya. Akwai wani minista a ƙasar nan da aka ce wata giya da yake sha kowace kwalba miliyan 1 ce, kuma kullum sai ya sha guda uku. Kullum giyar miliyan 3 yake sha. Saboda kaga wannan da ba dan yana minista ba na can haka, yaushe zai samu kuɗin da zai wannan? An gane ko? To so da haka wani sai ya zama shugaba sai dinga ɗirka barna, wato sako iri-iri zai dinga yi. Liyufsida fiha sa'a fil ard. Wani saban sai an je wata ƙasar ma ake yi, haka zaka ga ana zuwa. Wani da yawa a cikin mutane wanda za a tsira cikin talakawa mutumin kirki ne, baya wani saban, amma da ya zama shugaba sai kawai ya zama shi ma ya shiga cikin clique, wani ya shiga cikin yan mafiya, wani ya shiga cikin matsafa, wani ya shiga duk dai ga sunan. Liyufsida fiha, dan ya haifar da barna a ciki. Anan akwai fassarar da Malam Qatada ibn Da'ama yayi, a Mujahid ibn Jabr, wanda Imam Sa'idi ita ya ɗauka, cewar duk sanda ya zama shugaba ko ya juya baya, sa'a fil ard, sai dinga tafiya yana yunkuri a ban ƙasa, ko yayi a aikace ko yayi a wato a ma'anance, ya dinga kulle-kulle da za a cuci musulmi, ya dinga kulle-kulle da rubuce-rubuce wanda za a kawo rashin zaman lafiya a wuri kaza don ya ci gaba da mulki, ya dinga abubuwa don a zubar wa matsafa jini, a yi abubuwa da ɓarna. Sai Allah, sai malam Allah yake cewa liyufsida fiha wa yuhlikal hartha. Abin da yake yi sai bayu abinci sai ya zama yayi karanci a duniya, wan nasla, mutane ma su yi karanci. Tunda ka'idar sabo idan yayi yawa yana haifar da wato jarrabawa ta zo, kamar yadda Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Wato kenan saban da shugabanni suke yi shi yake jawowa abinci yayi karanci, lamarin more rayuwa yayi karanci. Ba kamar abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take ta birari ba, wai mutane sun yawa a duniya, wai kamata ya a doron duniya mutane kar su ɗara biliyan 2.5, yanzu kuma an hauran biliyan 8. Saboda haka wai akwai barazanar ƙarewar abinci, he ka ce na ubansu ne. Ubangiji sai da ya tsara abin da za a ci sannan ya zuba ɗan adam a duniya. Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Yan babakere ne suka yi yawa, in ba haka ba kowa zai ci ya sha, kowa zai bukatunsa. Saboda haka in aka bi Allah sai hakan ta faru. Kenan barna ta shugabanni babban sababi ne da yake bayuwa abinci yayi karanci, shine yuhlikal harfa wan nasla, mutane su ta mutuwa. Wasu kuma suka fassara cewa tawalla sa'a fil ard, shi munafiki in ya ba da baya yana barna a ban kasa, to sai ya zanto yana yin abin da zai bayu a yi yaƙi, kamar yadda abin da yake faruwa na 'yan kidnapping, na 'yan bandit da 'yan ta'adda da suke ta yi, sai ya zanto ana halaka kayan gona. A Zamfara akwai inda za a noma abincin da za a iya riƙe Afirka gaba ɗaya, amma mafi yawan wuraren an ma hana noman. Sannan wan nasla, mutanen da ake kashewa Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kaduna da sauransu, shi ma sababin ƙulla munafurcin munafukai ko sababin gurɓatattun shugabanni yana bayuwa haka ta faru. Kun ji Ƙur'ani yana gaya musu, wallahu la yuhibbul fasad, Allah bai san barna. Ma'anar bai so, bai so irin rashin so irin nasa. An gane ko?
Ba wato Allah ta'ala zai yi sakamako kuma na nuna rashin sansa ga wanda yake barnar. An gane, ashe kenan gaya mana yake yi abinda ake na ta'addanci wanda yake tafiyar da noma da abincin mutane, da kuma kisan kai da ake ba gaira ba dalili, musamman ƙananan yara, abu ne da yake bayuwa Allah baya son haka. To wanda yake yin wannan, to Allah bai son sa, shi kuma baya shiryar da wanda baya so, kuma ba zai yi wuya ya tuba, kuma hakan zai rayu. Komin barnarsa sai ya bar wasu a duniya sun rayu. Komin san kisan kansa akwai wanda sai ya sun ga bayansa a duniya. Haka Allah ya tsara. Baka isa Allah i shimfiɗa i zuba abu ka ce kai ka isa ka share shi. Mun ga Fir'auna ma, Fir'auna ta yi sai ya ga bayan Banu Isra'ila, amma su suka ga bayansa. Haka dukkan wani mabarnata, mashayin jini, masu zubar da kashe mutane ta hanyar sakacin jagoranci ko biyan buƙatar rayuwa ko wato jahilci da talauci da ake amfani da shi ga su talakawan da suke addabar 'yan uwansu talakawa, to dukkansu za su yi su bari, za su yi su bar ɗan adam a wannan doro na duniya, wanda kwanansa ya ƙare zai tafi, ko da sababinsu ko babu sababinsu. Kuma su ɗin ma za su tafi, za su tafi gaban Ubangijin da bai san barna kuma suka zo suka yi ta a ban ƙasa. Allah ka kiyashe mu. Wa idza qila lah, daga cikin alamominsa in an ce masa ittaqillah, kai na ka ji tsoron Allah, ka daina wannan barna, akhadathu al'izza, sai dinga jin wata isa. Wannan sifa ce ta munafiki, wai da ka ce mai ya ji tsoron Allah sai ce kai dai kai ta kanka. Haka wasu suke yi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce yana daga cikin mafi sharrin zunubi mutum ka ce mai ka ji tsoron Allah, ce kai dai kai ta kanka, ko ina ruwanka da ni, kai dai kai. Wasu ka ji wani yana lissafi, to wasu ma waye san me suke yi, mu namu da sauƙi ne. Zaka gani manzon Allah ma Allah ta yi masa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, kai waye da ba za a ce ka ji tsoron Allah ba, kuma bayan ka bayyana abin da ya saba da tsoron Allah. Wani kuma ma a rigar malinta, amma wai sai dinga jin shi za a gaya wa gaskiya bayan shi yake faɗa. Kai waye da ba za a ce ka ji tsoron Allah ba? Wani kuma a rigar shugaba, wani kuma idan ya zama shugaba gani yake diya fi ku ganewa, diya fi ku basira. Saboda haka abin da yake gani shine daidai, abin duk da wani zai gani ba daidai bane. Istibdadi a cikin shugabanci. Shi ko gaskiya ko ɗan da ka haifa sai ya gaya maka ita, ko wanda ka koya wa karatu sai gaya maka ita. Amma wasu gani suke hatta a harkar duniya wai sun fi kowa gwaninta, suna amfani da basirarsu, sai gansu malam abin tausayi. Wannan sifa ce ta munafukai, Allah ka kiyashe mu. Yace fa hasbuhu jahannam, ai ko jahannama ta ishe shi. Nan wato tahakkumi Allah yake masa, kamar wato kamar yadda kai za a ce kuɗi kaza ya ishe ka ko abu kaza na rayuwa ishe ka, to shi kuma jahannama ta ishe shi. Kaga jahannama ko isa take yi, kamar a ce an baka kuɗi isassu, kuɗi zai ishe ka buƙatu kaza, amma jahannama ba isa take ba, gundura take yi. Amma sai aka ce da shi shi za ta ishe shi, ma'ana za ta zama masa a bar gundura ta ishe shi, ma'ana ta gundire shi, ko kuma mu ɗauki ma'anar isa ta Bahaushe ta ɗaya ma'anar cewa abu kaza ya ishe shi na nufin ya uzura masa, to jahannama za ta uzura masa. Allah ya ce wa bi'sal mihadu, wallahi tir, wala bi'sal mihadu, wallahi tir da shimfiɗa irin ta masu irin wannan hali. Sifofi biyar na munafukai, duk wanda ya kuskure sifanta da su, to waɗannan ayoyi suna masa barazana. Daga ciki, ya ƙware a wajen duniya amma bai san lahirarsa ba. Sannan zai dinga maganganu na cewar shi na Allah ne, amma ƙarya yake yi. Yana sawa wato fatar kura ce a cikin, wato akuya ce da fatar kura kawai. Ko malami ne, ko ɗan siyasa ne, ko mai mulki ne, ko talaka ne, akuya ce da fatar kura. Kamar yadda akwai athar, saboda yanayin lokaci, wanda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, malamai da yawa sun ambato shi a cikin littattafan da suka gabata. Zaka ga mutane suna da irin wannan sifar. Allah yake cewa yanzu ni suke wannan gangancin, ni ake wannan rashin hankalin, amun ba daidai ba kuma a ce na san daidai ake mun. Haka ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, sifa ta biyu ita ce yana sa Allah wai shine shaida. Allah ma ya san gaskiya nake yi, Allah ya san abin da nake daidai ne, Allah ya san, kuma ya san ƙarya yake yi. Wannan sifa ce ta munafiki. Na uku shine baya da sauƙi wajen rikici. In ka taba masa hakki ko yaya yake, sai ya ƙure ka, ya tatse ka.
Bashi da kyau, ba za ka, wato ba za ka taɓa masa haƙƙi ko sisin kwabo ba, sai ka biya shi kayansa, kuma ya zo ya zanto ba ya da saurarawa. Sannan na huɗu shine, duk sanda ya samu dama, in ya zama shugaba ko kuma ya ba da baya ya bar cikin muminai, sai barna, ko ya dinga kashewa mutane dabbobi, ko kuma ya dinga ƙonewa mutane shuka kamar yadda aka ce shi wannan Akhnas yana yi, ko kuma dai ya dinga wani aiki da zai cuci musulmi da musulunci ta hanyar zagon ƙasa, a dinga ƙullawa musulmi sharri. Yanzu misali, nufatar a wato sashinmu na arewa da sharri a ƙasar nan, wani abu ne ba musulmi ake nufi ba, musulunci ake nufi. Duk wani arne da wani abu ya sama ɗan arewa a ƙasar nan, ba shi aka nufa ba, musulmi aka nufa, shi ya jawo masa. Saboda musulmi ne, shi yasa ba a son ka ci gaba, shi yasa za a ta turo maka bala'i da musiba. Duk wanda ya ce zai taimaka maka ma a shugaba, sai a dinga masa barazana. Ba wani shugaba ya zo zai yi takara aka tambaye shi me ya tanada wa arewa ba, ice in ya faɗa sai a kashe shi? Haka aka ce ko? Mu dai haka muka ji an faɗa, kuma gashi ana nunawa. Saboda haka ashe kenan shirya wa musulmi, kai yanzu da ka zama ɗan majalisa ko sanata ko wani abu, a ƙullo wani abu, ba ku tsaya kun karanta ya zai wa musulunci ko al'ummar ku ba, to kun ga kun sa hannu a cutar da musulmi, kun shiga cikin wannan. Wallahu la yuhibbul fasad. Saboda haka irin wannan a gaya musu Allah bai san barna. Na uku kuma, na biyar kai, idan an ce musu wai su ji tsoron Allah, misali, sai a zo a ce ranka ya daɗe ko honorable ko algafarta malam, ku gaya musu gaskiya, ai mu muke gaya musu gaskiya, mu muke kaza, ko kuma a'a, honorable wane, ku tsaya a majalisa ku kare ɓangaren ku, ai mu muke kawo motion kaza, wanda kuma wancan wani motion din watakila na wani abu ne da zai karu a cikin aljihunsa, amma abin da zai jefa a kasuwancin arewa ko musulmi a cikin haɗari bai dame shi ba, abin da zai jefa 'yan uwanmu a cikin haɗari bai dame shi ba. Yanzu abin da ake yi na fajirci, ɗazu aka na gani a cikin social media, abin babu daɗin ji babu gani, a cikin gona ɗan ta'adda yana lalata da matar mutane. Allah ba zai bar wannan ba, wannan abu yayi muni. Wani shugaba ne zai ci gaba da cin gajiyar mulkinsa ana wannan cin zarafin kuma ya kau da kai, da gwamnan da ke ɓangaren da shi shugaban gama mutuncinta? Mu a al'ummar mu galibi matanmu da yaranmu, har mace ta yi aure bata san me namiji ba, ba su sani ba. Ta yi aure, mata aure, ko mutum ya kiyaye mutuncin yarsa, a zo a ci zarafinta, wani fajiri kuma a filin Allah a cikin gona, baiwar Allah tana mu kauce gefe, wanda ya nuna maka da mutuncinta, yana cewa ai a nan zai, yana dukanta, yana cin zarafinta. Wataƙila matar wani ce, wataƙila uwar wani ce. Kuma kai ni na gani, ballantana wani jagora ko shugaba, wanda a yau in aka ce da an ga dama wanda ya wannan abin awa 10 ko ƙasa da haka, wallahi sai an kamo shi. An taɓa kama wani farar fata daga a cikin wannan jejin na Birnin Gwari. Su ba su tambayi ƙasar ba ma, ta sama suka zo a awa 2 suka je suka inda yake suka ɗauko shi. Daga wata ƙasa aka yi operation, aka zo cikin ƙasar, a ɗakin su aka zo aka ɗau, aka kuɓutar da shi. Amma ga ɗan ƙasa yana cikin wannan musiba. Ya Ubangiji, ka saka mana wannan zalunci da ake mana. Ya Ubangiji, ka kare mu daga wannan sharri. Duk wanda yake da hannu kuma, Allah kai ka san abin da za ka yi masa. Inda za mu tsaya nan, da fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.